Kullum dai abubuwa daban-daban suna faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, inda wasu abubuwan suke nishaɗantarwa, wasu suke ilmantarwa, wasu kuma suke faɗakarwa. To a halin yanzu dai wani muhimmin al'amari ya faru a cikin masana'antar, inda aka gudanar da wani ɗan ƙware-ƙware da zaɓe akan jarumin da ya fi kowa yawan masoya daga cikin jaruman masana'antar. Kuma an yi zaɓen ne a ɓangaren jarumai maza kaɗai, ma'ana banda mata. Kuma an gabatar da wannan zaɓe ne a shafin Instagram na Kannywood Celebrities, kasancewar shafi ne da ya ta'allaka akan wallafa duk wani shige da fice da ke faruwa a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai dai shi wannan zaɓe ya bambanta da irin zaɓen siyasa da aka saba yi, domin an gina zaɓen ne akan tambaya da kuma hasashe. Sai dai kuma zaɓen ya bayyana wani muhimmin al'amari da kai tsaye ya shafi jaruman. Kuma shafin na Kannywood Celebrities sun gina zaɓen ne akan wata tambaya cewa idan da a ce Cristiano Ronaldo da Messi su ne Ali Nuhu da Adam A. Zango, to kenan wane jarumi ne zai kasance Neymar? Kannywood Celebrities dai sun yi wannan misali ne kasancewar Messi da Cristiano a wannan zamanin su ne masu jan ragamar ƙwallon ƙafa a duniya, inda shi kuma Neymar yake take musu baya. Wannan kuma ita ce wallafar da Kannywood Celebrities ɗin suka yi cikin harshen Turanci, inda suka rubuta cewa "If Ali Nuhu and Adam A. Zango are the Cristiano and Messi of Kannywood, then who will be the Neymar?" Ma'ana dai, idan alal misali Ali Nuhu da Adam A. Zango su ne kamar Cristiano da Messi a Kannywood, kenan wane ne zai kasance Neymar? To bayan shafin ya wallafa wannan al'amari ne sai jama'a suka fara kaɗa ƙuri'a akan wanne jarumi ne yafi kowa yawan masoya a cikin masana'antar ta Kannywood bayan Ali Nuhu da Adam A. Zango. Ma'ana dai, wane jarumi ne ke takewa Ali Nuhu da Adam A. Zango baya? To daga nan ne fa sai aka fara zuba ruwan ƙuri'u inda kowa yake zaɓar gwaninsa, wato jarumin da zai kasance na uku bayan manyan mashahuran jaruman wato Ali Nuhu da Adam A. Zango. To daga cikin jaruman da suka samu ƙuri'u a cikin wannan zaɓe da aka gabatar akwai Abdul M. Sharif, Abba Almustapha, Ado Gwanja, Ramadan Booth, Umar M. Sharif, Sadiq Sani Sadiq, Sani Danja, Yakubu Muhammad, Baba Ari, Zaharaddini Sani, Suleiman Bosho, Dadi Hikima, Lawan Ahmad, Garzali Miko, Aminu Sharif Momo, Baballe Hayatu da kuma Ɗan Azumi Baba wanda aka fi sani da Kamai. Yanda sakamakon zaɓen ya kasance kuma shine kamar haka. Jarumi Abdul M. Sharif ya samu ƙuri'a 5, inda Sani Danja ya samu ƙuri'a 7, sai kuma Lawan Ahmad wanda ya samu ƙuri'a 6. Abba Almustapha ya samu ƙuri'a 1, Ramadan Booth ya samu ƙuri'a 6, Ado Gwanja shi ma ya samu ƙuri'a 6, inda Yakubu Muhammad ya samu ƙuri'a 1.
Soyayya jigon rayuwa ce.
Baba Ari ya samu ƙuri'a 1, Zaharaddin Sani ya samu ƙuri'a 1, sai kuma Suleiman Bosho wanda ya samu ƙuri'a 2.
Da biyar da ta zarce kwatance.
Daga ƙarshe sai Dadi Hikima wanda ya samu ƙuri'a 3, Garzali Miko ya samu ƙuri'a 1, Aminu Sharif Momo ya samu ƙuri'a 2, sai jarumi Sadiq Sani Sadiq wanda ya yi dacen samun ƙuri'a 327, sai kuma Baballe Hayatu da Kamai wanda kowannensu ya samu ƙuri'a 1. To ko ban faɗa ba dai kun san wanda ya lashe wannan zaɓe, wanda ba kowa ba ne face jarumi Sadiq Sani Sadiq wanda ya samu tarin ƙuri'u har guda 327. Kuma wannan shine tabbatar da cewa jarumi Sadiq Sani Sadiq shine na uku a cikin masana'antar Kannywood bayan Ali Nuhu da Adam A. Zango, musamman idan aka yi la'akari da zaɓen da ya gabata na shafin Kannywood Celebrities. Ma'ana dai jarumai guda uku da suka fi kowa yawan masoya a cikin masana'antar Kannywood su ne Ali Nuhu da Adam A. Zango da kuma Sadiq Sani Sadiq.
Dole ne in ɓoye.
To a nan kuma muna roƙon Allah da ya ƙara wa kowa ɗaukaka da kuma arziki mai amfani. Amin.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.